Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shahararren littafi mai suna Ƙarshe da Halina, wanda haɗin gwiwa ne na shahararrun marubutan nan Ummu Nabil da Ummu Ramadan, sai Binta Garba Sale Daudawa. Dukkanin labaran nan suna zo muku ne daga tashar Binta Garba Sale Novels TV. Mai sauraro, ka danna subscribe sannan ka yi ƙaraura domin samun daɗaɗɗen sabbin labaran da zarar mun ɗora. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Kai ce da Halina kashi na 8. A ɓangaren Muhammad kuwa, baccinsa yake ka'in da na'in, babu abin da yake damun shi. Kan shi fes, wayar shi ce ta fara ruri. Cikin bacci ya miƙa hannu ya janyo ta, bai kula ba ma da cewa bidiyo call ne. Ya manna a kunne, sai da ya ji ƙara a kunnensa, hakan ya tabbatar mashi da ba ya amsa ta daidai ba. Ɗago wayan ya yi, ya ga Sara ce take kira, ɗauka ya yi idon shi rufe. A nata ɓangaren kuwa kwance take ita ma akan makeken gadonta, daga ita sai pant ko bra babu. Ya ji ta ce, "Haba man, ya kamata ka buɗe idonka ka kalle ni cikin ido mana, ko ba ka son kallo na ne?" Miƙa miƙa yayi wadda ta saka Sara cikin wani yanayi ta ce, "Oh my man, kana son kashe ni da wannan miƙar da ka yi." Sai lokacin ya buɗe idon shi, bums nata ne suka fara mashi sallama. Tuni ya wata idon nashi kaf ya zube su akan ƙirjinta. Cikin wata murya ya ce, "Ke kike son kashe ni da wannan bums naki? Kin san ina son ganin su kuma nan kuma sannan kuma suna sa ni farin ciki." Shafa bums nata ta yi tare da lashe lips ta ce, "Kana ina ne? Zan zo na same ka." "Ina gida, amma ki bari idan na fito zuwa anjima sai mu haɗu." Haka suka yi tashar holiyarsu, daga ƙarshe suka rabu akan ta je hotel nashi sai su haɗu, daga can sai su taho gidan nashi. Sai bayan 10:30 ya fito cikin wani crazy wando da blue ɗin armless riga. Sana ya ɗora wata baƙar riga mai siririn hannu a bisa ya ɗora a kai. Sana ya kawo baƙin glass ya saka. Ga wata ƙatuwar sigari da ke ɗayan hannun nashi, yana tafe yana zuƙa. Sai da ya ƙaraso daidai ɗakin Mu'mina ya tuna ashe fa abu ya shiga tsakanin su jiya. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, sannan ya tura ƙofa ya shiga yana busa sigarinsa. Yana shiga ya iske ta zaune a bakin gado cikin hijabi har ƙasa. Ƙarasawa ya yi har a inda take, sai da ya daidaici saitin hancinta ya busa mata hayaƙin tabar. Da sauri ta gefe da kanta tana ɗan tari saboda yanda ya shiga har cikin cikinta. Ta miƙe da sauri ta yi toilet tana tari. Kuskure bakinta ta yi sannan ta dawo. Inda ta bar shi ko taku ɗaya bai ba har sai da ta dawo ɗin. Duk da ta fito idon shi akan ƙirjinta saboda kan nipples nata sun fito sun yi dara-dara da su. Daga baya-baya ta tsaya gudun kar ya kuma busa mata, ta ce, "Ina kwana?" "Da ban kwana ba ai ba za ki gani ba, 'yar matsiyata kawai saboda gulma da kinibibi, wai har da tashi da gudu, ke ga ki munafuka. Abinda tsohon na gida babu abin da ya bari wanda nake yi, shashasha kawai. Allah zai saka mashi, kuma shi ba mazinaci ba ne kamar kai. Idan kuma ka san ba alkhairi ya kawo ka, kai gaggawa fita min daga ɗaki." Wata dariyar raina hankali yayi bata yi aune ba ta ji ya jawo ta a ƙirjinsa tsabar mugunta irin tashi. Kan nipples ɗinta ya kama har sai da ya kawo ta gabansa. Wani gigitaccen kuka ta saka saboda azaba da ta ji. Toshe mata baki yayi da ɗayan hannun shi ya kuma murɗe mata kan nipples ɗinta ya ce, "Har yanzu baki san waye Muhannad ba, shi yasa kike mayar mini da magana idan na yi maki. Wai ke ki nuna min baki da kunya ko? Kuma da fatan duk na kin ji karatun da ne maki dangane da saka kaya irin na wanda na nuna maki ko?" Gyaɗa mashi kai ta shiga yi saboda bata da burin da ya wuce ya sake ta ko ta ji sauƙin riƙon da ya yi ma bums nata. Cikin kuka ta ce, "Naji, na ji, na daina, don Allah ka bari, da zafi wallahi." "Ai dama na san da zafin, shi yasa ne miki haka, domin ki san idan kin ƙara aikata min irin haka, wanda ya fi wannan shi zan yi maki. I hope you understand." "Eh, eh, na ji, zan yi." Sakin ta ya koma ya zauna a bakin gadon, ya ga ta yi ƙiƙam, ba ta da niyyar yin abin da ya ce. Sai ya kuma miƙewa, tana ganin haka ta yi toilet da gudu ta saka ki tana kuka. Yar dariya ya yi a ran shi ya ce, "Mara kunyar banza kawai." Ita kuwa ta yi lamo a toilet ta cire hijabinta tana kallon yadda bums nata suka yi ja sai zafi suke mata.
Banda kuka da faɗan Allah zai saka mata ba abin da take yi. Ni kuwa ina gefe ina kallon ikon Allah da hali irin na Muhannad. Misalin ƙarfe 4 na agogon garin, bayan sun yi sallah suna zaune a ɗakin Laritu. Laritu ta kalli Mu'mina ta ce, "Wai anti, yau miki damun ki? Naga kamar baki da lafiya ma, kamar da ƙyar kike yin tafiya. Lallai ma yarinyar na ashe ke har yanzu baki san buguwan nan da na yi ba bai bar jikina ba. To wallahi jiyan nan na yi tunanin zuwa na yi na dawo. Ni fa na zaci haka za a ce min man rabbiki." Wata muguwar dariya Laritin ta ce, "Wayyo cikina anti, wai man rabbiki, wato saboda tsaba azaba da yadda kike ji ko da wuya." Mu'mina ta tsagaita dariya ta ce, "Wallahi kuwa, to ai shine har yanzu bata bar jikina ba. Ni yanzu ma duk tunanina ya tafi ga na ji muryar Umma da Abba. Wallahi ni gashi ba waya gare ni ba. To Allah ya ƙara sauƙi gaskiya kam. To Allah ya shige mana gaba. Ni na fara jin yunwa kam. To tashi mu je kicin mu dafa abincin da za mu ci." Miƙewa suka nufi kicin gaba ɗaya, Laritu ce a gaba yayin da Mu'mina take baya. Can gefe ta hango Muhannad shi da wata kamar ta santa. Tsayawa ta gudun kuma kar Laritu ta fito yasa ta ce mata ga ta nan zuwa ta ci gaba. Janyo ƙofar kicin ɗin ta ta tsaya don ta tabbatar shi ne ko ba shi ba ne. Ai kuwa shi ɗin ne, hannun shi ɗaya a saƙalo da ta wuyanta, ɗayan kuma yana cikin rigarta. Sai da ta ga gadan-gadan dai shigowa suke yasa ta yi saurin shigewa ciki, tana ta tunanin a inda ta san fuskar yarinyar da ta gansu tare. Wani malolan takaici ne ya tokare mata magudanar haɗiyar miyan bakinta, ta rasa me ke mata daɗi. Tafiya ta fara yi za ta isa inda suke, da sauri ta juyo ta koma kicin ɗin. Don idan har ta ci gaba da kallon su to zuciyarta za ta iya yin bindiga. A tsaye ta iske Laritu tana ta buɗe firij ta zuba ido idonta. Mu'mina tana shiga ta ce, "Yawwa anti, dama ina kika tsaya ne? Ni fa na rasa abin da za mu dafa gaba ɗaya, ni ban kalli abinci irin wanda ya dangance mu ba, duk sai na nan ƙasar." Hankalin Mu'mina duk baya tare da Laritu, sai da ta taɓa ta sannan ta dawo hayyacinta ta ce, "Sorry, me kike cewa dama?" Maimaita mata abin da ta ce ta yi. Mu'mina ta ce, "Tab, to ni ma kaina ban san abin yi ba, amma dai to ko mu soya ƙwai sai mu ci da biredi mu sha tea kawai." To duk yanda kika ce dai sai a yi hakan, amma da dai gaskiya ki faɗi ma yaya Muhammad ya siyo mana abin da za mu ji daɗinsa irin na ƙasar mu. In ba haka ba wallahi duk sai mun ƙare. Yar dariya Mu'mina ta yi duk da hankalinta ba a kwance yake ba ta ce, "Ki ji min, to ai dama a ƙare kike har gara ni da ɗan auki na. Shikenan, Allah ya kai mu goben." Haka suka gama soya suka yi ɗakin Laritu don su ci. Zaune Umma take tsakar gida ta saka shinkafa da waken da ta dafa a ido, bata ko kyaftawa, gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata ciwo, tunaninta duk yana kan halin da ‘yar tata take ciki. Malam Musa ne ya yi sallama har sau biyu amma bata ji ko ɗaya daga ciki ba, har sai da ya zo kusa da ita ya cire hannunta ta ɗaga uban tagumin da ta zabga ya ce, "Haba mana ke kuwa Umma Mu'mina, wallahi ba na son ina ganin ki cikin wannan halin saboda hankali na ƙara tashi yake, don Allah ki daina, kin ji?" Ya ƙarasa magana cikin sigar lallashi. Sauke hannayenta ta yi da nauyin numfashi ta ce, "Wallahi wajibi ne a kaina kuma dole na yi tunani. Kana ji kuma kana gani, yarinyar nan tun da suka nausa suka tafi ba a sake jin labarinsu ba, bare a same su a waya. Ni fa ina gudun ma ko gidan yankan kai ne ya tafi min da ɗiya." Ta ƙarasa faɗa tana goge hawayen da ke ƙoƙarin gangarowa a fuskarta. Matsawa ya kusa da ita ya ce, "Tabbas Allah ba zai bar ni, ni kaina ina ƙoƙarin duk yanda zan yi don a samu lambar da za mu kira don mu ji ya lafiyarta take, amma hakan ya ci tura. Shi kan shi Alhaji Asim ɗin na same shi, ya ce in ya kira baya samu, yana tunanin ya canza layi ne. Gaba ɗaya hankalina ya gagara kwanciya. Abin da nake so da ke shine ki yawaita addu'a a kansu, ni ma ina yi ka ina ta yi kuma zan ƙara a kai. Babu yadda za a yi a ce ba su da layin da yake amfani da shi, dole za su samu, sai dai idan ba za su ba mu ba ne saboda suna da wata ƙullalliya da suka ƙulla.
Kash, ba na son na ji kina ambatar haka. Ki daure ki cire haka a cikin ranki. Ni na san babu yadda za a yi Alhaji Asim yana da layin Muhannad ya gagara bani. Kar ki manta fa, shi bai san wani irin aure ne dan nashi yayi ba. Ki tuna da haka, don Allah ki ci gaba da addu'a. Ya ƙarasa magana yana goge mata hawayen da ke bin kumatunta, saboda shi kanshi zuciyar shi suya take mashi tamkar wanda ake soya mai a cikinta saboda tsabar tafasa da take yi. Shikenan, Ubangiji ya mana jagora, amma ni kam ina gudun wani abu ya samu ɗiyata. Allah ya sa tana cikin lafiya da kwanciyar hankali. Amin ya hayyu ya qayyum. Haka nake son kina cewa. Bari na baki abinci a baki ko zaki ji dan daɗi daɗi. Dan murmushi ta yi ta janyo kwanon abincin gabanta ta fara ci duk da ba daɗin shi take ji ba. A ɓangaren Muhannad kuwa, kai tsaye ɗakin Mu'mina suka nufa, shi da Sara suka baje kan gadon suna sheƙe ayarsu, duniya bajagau da su. Laritu da Mu'mina kuwa suna can suna cin abinci, yayin da hankalin Mu'mina ya gagara kwanciya. Ita kam sam ba za ta ɗauki wannan iskancin na Muhannad ba, shigo da karuwai kuma har cikin gida. Da ita ɗaya ne ma da sauƙi, amma ita da yarinya ne, saboda Laritu idan ta so tana ganin haka ƙimarta da ta Muhannad ba za ta gansu ba, zubewa za su yi a idonta, ba za su ce ta bari ta bari ba. Wata zuciya ta ce, to wai ke miye abinki a ciki? Ina ce dai kallo ne naki, ko kuwa kin fara son shi ne har da kike kishin abin da yake yi har kika saka zuciyarki cikin tunani haka? Haba, ki basar kawai mana, ki yi kamar baki gani ba. Duk cikin ranta take ta rabbato wannan batu, ta rasa meye abin yi. Kwanda ta gutsura a hannunta, ita bata kai baki ba, ita bata sauke shi ba. Laritu ta kalle ta ce, wayyo Allah na, ni kam anti Mumina ban san kina wannan tunanin, dan Allah ki faɗi min me ke damun ki don Allah, ko har yanzu tunanin su Umma kike kam? Sauke numfashi ta yi ta kalli Laritin yadda ta zuba mata ido tana son gano abin da ke damunta. Mumina ta ce, abubuwa da dama Laritu, wanda duk ya fi damuna a ciki kuma shine umma na. Tunda na taho gashi har muna cikin neman kwana na uku cikin garin nan, amma ban ji muryarta ba. Shi ya fi damuna walla, ba don Allah ya taimake ni ga ki ba da ban san yadda zan yi ba. Allah sarki anti, ki yi haƙuri ki ƙara akan wanda kike yi, kin ji? Anti, duk abin da ya farko zai yi ƙarshe. Kamar yadda na ce maki, me zai hana ki faɗi ma yaya Muhammad ɗin ta yiwu sai ya kawo maki waya wanda za ki rinƙa kiran su da shi, ko kuwa ya kika gani? Haka Laritu, bari na je na same shi, na ga ya shigo ɗazun. A'a anti Mumina, da kin tsaya kin ci ko yaya ne, za zuwa anjima idan kin yi sallah sai ki je, ko kuwa? Laritu, dama ba wani yunwa nake ji ba wallahi, ina zuwa, ki zauna yanzu zan dawo. To a dawo lafiya. Fita ta yi tana ta tunani iri-iri ta yadda za ta fuskance shi da wannan maganar. Anya ba ƙyale shi zan yi ba, in ya ga dama ya siyo, tunda ai shi ba daƙiƙi ba ne. Har ta je ƙofar ɗakin shi ta jiyo tana girgiza kai a fili, kuma take take cewa, kai, ina ba zan je ba, ai raina ni zai yi, dama ya gama raina ni, bar shi kawai. Cikin zuciyarta ta ce, to ko dai na yi da siyasa, tunda ya ce baya son irin shiga da nake yi, na canja in ya so ƙila idan na yi abin da ya ce ƙila zai iya ya siyo min abin da ya fi hakan ma. Haka ta tsaya bata shiga ɗakin shi ba, bata shiga nata ba, sai tufka da warwara take. Haka ta murɗe ƙofar ɗakin ta ta shiga. Hankali kwance ta nufi durowarta ta buɗe ta shiga duba-duba, duk wanda ta ɗaga ta ga irin shi sai ta ajiye. Ta ce ita ba 'yar iska ba ce, ba za ta iya ba saka shi sam ba ta kalla kan gadonta ba. Sai da ta ji wani muguwar wata kalma da harshen Turanci irin ta 'yan iskan karuwan nan. Kallonta ta mayar kan TV, tunaninta ko wata tashar 'yan iskan ta kunna ta kashe. A kashe ta gani, dubanta ta mayar kan gadonta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da bakinta take ta furtawa a bakinta. Hannayenta biyu ta saka ta rufe idanuwanta da shi saboda ba za ta iya jurar ganin irin tsiraicin wanda ba muharraminta ba. Da sauri ta lalubi hanyar inda za ta fita. Bata ankara ba ta ji ta kume da bango. Ƙara fashewa ta yi da kuka ta kuma lalubar hanya gadan-gadan ta yo kan gadon. Tsayawa Muhammad ce yana ganin ikon Allah.
Domin kuwa shi ta nufa hankali kwance. Matsar da Sara ya yi gefe guda, shi kuma ya buɗe ƙafafun shi ya baje kan gadon. Sai da ta faɗa kan shi ta kuma fashewa da wani kukan tana ƙoƙarin tashi, ya riƙe ta gam a jikin shi. Gaba ɗaya ta rasa yadda za ta yi ta raba jikinta da nashi saboda yadda gaban shi da nata suka haɗu wuri guda. Tsoronta ya tsananta, ta rasa me yake mata daɗi, yaya za ta yi ta tashi. Shi kuwa Muhannad kallon Sara ya yi mata alama da ta mayar da kayan jikinta. Sakawa ta yi ta zauna gefe tana jiran abin da zai aikata. Ita kuwa baiwa Allah banda kuka babu abin da kake ji da magiyar ya sake ta. Ita ba 'yar iska ba ce, amma sam ya ƙi sakinta, sai shafa wuyanta yake yi. Hannun shi ya kai kan bums nata ya ce ta buɗe idonta. Cikin kuka ta ce, na ce maka ni ba ma 'yar iska ba ce. Allah ya hana kallon tsiraici wanda bai halatta a gare ka ba. Ka sanya kayanka, ita ma waccan karuwar taka ta saka kayanta, kuma ka yi wa Allah ka sake ni, duk da na san ba sanin shi kai ba, amma ka yi haƙuri ka sake ni don shi ba don ni ba. Sakin ta yayi, maimakon ya sake ta ta tafi sai ya mirgina da ita kan gadon, ta zama tana tsakiya shi kuma yana gefe. Kayan shi ya saka kamar yadda ta ce mashi, ya kalla yadda ta kudundune wuri guda tamkar wadda take jin sanyi, ya ce, da Allah malama ki buɗe ma mutane ido mun saka kayan. A hankali take buɗe idonta wanda suka jiƙe sharkaf da hawaye, ga zara-zaran gashi idonta da suka yi kyau. Juyawa ta yi ta kalli inda yake zaune, ta banka mashi harara, hannu ya miƙa zai buge mata idon, ta yi saurin ƙasa da kanta. Cikin kufula da takaici ya ce, to uban waye ya kawo ki nan? Uban wanda ya kawo ni gidan. Mari ya shatata mata zai kuma bata wani. Sara ta riƙe hannun shi, cikin harshen Turanci ta ce da shi, haba man, ba girman ka ba ne marin mace, abin da ban taɓa ganin kayi ba, ka kwanta ko ka manta, kar ka soma yin hakan, ƙuruciya ke damunta. Wata muguwar harara ta banka ma Sara, ta juya shi ma bata daddara ba ta watsa mashi, ta kuma ci gaba da kukanta. Sara ce ta miƙa hannu ta dafa kafaɗar Mu'mina, sai wani shafa hannunta take cikin zafin nama. Mu'mina ta buge hannun, cikin Turanci ta ce, kar ki kuskura ki ƙara taɓa min jiki, bitch kawai. Zaro ido Sara ta yi saboda mummunan kalmar da ta ji Mu'mina ta kira ta da shi. Ta kalli Muhannad ta ce, wace ce ita? Kana ji kuma kallo, kana ji kuma kana kallo, ta kira ni da karya. Muhannad kam gefen bakin shi ya shafa, ji yake tamkar ya rufe Mu'mina da duka, amma sai ya ji ya kasa. Kallon Saran ya ce, she's Mu'mina my wife. Mamaki ƙarara ne ya tunnuƙe zuciyar Sara, ta ce, maimaita kalmar my wife ya fi sau a ƙirga. Ta maimaita kalmar my wife ya fi sau a ƙirga. Dama zai iya faɗi mata cewar matar shi ce ko kunya bai ji ba. Ko kunya bai ji ba. Miƙewa ta yi ta ɗauki fan ɗinta ta saka, ta zari brassiere nata ta saka a jaka. Fu kamar an kaɗa ta, ta fice har da kukanta. Bai bi bayanta ba saboda shi baya bin bayan mata, sai dai mata su biyo shi. Kallon inda Mu'mina take yayi, ƙwafa ya je yayi ƙwafa ya je ƙafa ya ja ya je ƙofar ɗakin ya dawo ya kulle ta. Tana ganin ya nufi kan gadon ta miƙe cikin hanzari da gudu, wani kukan kura yayi ya cafko ta. Matse mata bums nata yayi wanda ya saka ta ƙara volume akan kukan nata, sai murzawa yake da ƙarfi. Wayyo Allah na shiga uku, don Allah ka yi haƙuri, don Allah. Bai ko saurare ta ba ya jefa ta kan gado, sannan ya bi ta da iya ƙarfin da ya rage mata. Ta yi ta maza ta miƙe zaune tana ƙoƙarin tashi, ya bi ta ya danne ta da ƙarfi. Ya shiga gugguta mata bums nata zuwa cikinta, sai da ya tabbatar ya gama ba ta wahala sannan ya yaga rigar da ke jikinta ya jifa da ita. Sannan ya kafa bakin shi akan bums nata yana tsotsa ba ta wasa ba. Tun tana kuka tana magiya ya barta, ba za ta sake ba, har ta dawo magana ma ba ta iya yi, hannu ma ba ta iya ɗagawa saboda tsabar azaba. Bakin shi ya saka daidai kunnenta ya ce, tamkar me ya raɗa, ki kuma yin ƙoƙarin zagin abar Da na fi so duk duniya, ko iyayena bana musu son da nake ma Sara, saboda haka ki kiyaye bakinki. Idan kuma kika kuskura kika ƙara aikata haka, to za ki sha mamaki, sai na saka ki nadama mara iyaka, 'yar matsiyata kawai. Yana gama faɗar haka ya cire gaban shi daga nata ya shiga toilet. Ita kam ta ci gaba da rera kukanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a gidan Muhannad, wanda kashi 95 daga ciki ta baƙin ciki ce da rashin jin daɗi da rashin samun kwanciyar hankali. Kullum cikin baƙin ciki nake da na sanin halin da mahaifina ya sanya ni a ciki, duk da cewar kowanne bawa da irin tashi ƙaddarar. Haka na saka hannu na amshe ta, tunda ina da yaƙinin cewar ko ba daɗe ko ba jima wannan ƙuncin da nake ciki zai yaye, tunda babu abin da yake dawwama a rayuwar duniya. Zaune a falon ƙasa, sanin Muhannad tunda ya fita daren jiya bai dawo ba, kuma bata san ran dawowar ba, ya sa ta ita da Laritu suka sauko falon ƙasa suna ta wasa da dariyarsu. Mu'mina ta kalli Laritu ta ce, "Zo mu je mu zagaya gidan nan yau mu ga ƙarshen sa, tunda muka zo ba mu taɓa fita ba." Laritu ta kalli Mu'mina ta ce, "Kai anti, ni kam ina jin tsoro wallahi, amma ba ki ganin akwai matsala kam? Kin ga kwanaki ma haka muka janyo kika bugu." Ke sai shirme, tashi mu je. Ko kuwa kin ji na ambaci guduwa a cikin zancen? Haka na ce ki tashi mu je mu ga ƙarshen gidan nan, idan kuma ba za ki ba shi kenan, ni kin ga tafiyata. Tana gan faɗar haka ta miƙe. Ganin haka yasa Mu'mina ta miƙe ita ma, ganin haka yasa Laritu ta miƙe ita ma ta ce, "A mu je antina." Ciki suka yi inda wata ƙofa take mai kama da ta ƙofar falo. Turawa suka yi, ga mamakin su sai suka ga ta buɗe. Fita suka yi a tare, suka juyo suna kallon juna, inda suka ga wani ƙaton wuri ne mai cike da shuke-shuke masu ban sha'awa da burgewa. Laritu baki a washe ta ce, "Wayyo Allah na, aljanna kenan. Anti, anya gidan nan ba aljanna ba ce? Ji wani waje mai kyau da korayen ganye gwanin burgewa. Wayyo Allah, wurin ya burge ni." Tana gama faɗar haka ta kutsa kanta ciki, ita ma Mu'mina binta ta yi da sauri suka kutsa kansu a ciki. Baki buɗe suke bin illahirin wurin da kallo. Gefe guda can suka hango wani waje cike da ruwa mai kyau da kyawun gani. Daga gefen damansu kuma wurin wasa ne da abubuwan hawa iri-iri, ga kuma wurin yin ball. Ai da hanzari Mu'mina ta yi wajen, jikinta har rawa yake, ta ce, "La Laritu, kin ga?" Ita ma Laritun da jiki ta yi da sauri ta yi wurin. Dama doguwar riga ce jikin Mu'mina, yayin da ciki riga da wando ne. Ai tuni ta cire ta ajiye ta gefe guda, ta shiga buga ƙwallo ita da Laritu. A ɓangaren Muhannad kuwa, yana kwance a kan gadon da ke hotel nashi, shi da wata yarinya gefe gefe guda ya yi da ita, ya miƙe ya shiga toilet ya wanka. Yana fitowa ya shirya ya fito, masu tsaron shi suka rufa mashi baya, yana shiga mota aka ja shi zuwa gida. Kai tsaye ɓangaren shi ya nufa, sai da ya canja kaya tukun ya fito sanye da gajeren wando da ash da riga maroon hannu baki. Ɓangaren Mu'mina ya buɗe ƙofar wayan ya gani babu kowa. Har zai fita ya buɗe toilet ya ga wayan babu alamun an yi amfani da shi yau, sai dai kuma ya sha wanki sai ƙamshi yake da ɗaukar ido. Fita ya yi ɓangaren Laritu, haka ma ya gani babu ko alamun su. Duk girman gidan nan haka ya zagaye su da ya zagaye shi da dube-dube, sai dai babu su, babu alamar su. Ba ƙaramin ɓacin rai ne ya ziyarci zuciyar shi ba yayin da ya tuno abin da ya faru kwanakin baya. Da sauri ya nufi katangar da ta taɓa hawa. Yana zuwa ya yi turus, abin da ya faru tsakanin su shine ya faɗo mashi a cikin zuciya. Cikin hanzari ya kuma juyawa ya nufi inda masu tsaron gidansa suke. Tambayar su ya shiga yi, kowa sai ya ce yana tsaye nan tun safe bai ga fitar su ba. Wanda suke ta bayan gidan kuma su ma duk suka shaida mashi hakan, ba su ga fitar kowa ba. Hannun shi ya cusa cikin sumar kanshi ya furzas da iskar bakin shi. Take idon shi ya sauya kala zuwa ja. Faɗa yake ta yi masu babu ji babu gani, har yake faɗin sallama su zai tunda shi bai ga amfanin su ba. Nuni ya masu da su shiga mota su bi hanya ko Allah zai sa su dace.
Har ya shiga motar ya fita, ya ce su je, shi zai tsaya cikin gida ko Allah zai sa su dawo gidan. Komawa ya yi cikin gidan sai ƙwala masu kira yake, amma shiru kamar an yi sadaka da 'yar banza. Ɗakin shi ya koma ya ciro kaya, ya ciro wayar shi ya ba da sanarwa a kafafen yaɗa labarai ko za a ganta. Kwalbar giya ya ɗauko ya kafa kai, kai ka ce ya samu ruwan sha. Bayan minti 30 yana fitowa falo suka haɗu da mai gadi, ya sanar da shi gaba ɗaya kowa fa ya dawo, kuma sun sanar da shi ba su ganta ba. Buga kwalbar da ke hannun shi yayi a ƙasa, take ta fashe ta yi kace-kace da wurin. Alama ya yi mashi da ya je babu komai. Shi kuma ya nufa hanyar da za ta sada shi da bayan gida. Yana fita ya ji kamar hayaniyar yara, inda ya ji sautin hanyar ya bi daidai lokacin da Mu'mina ta fito daga cikin ruwa ta yi sharkaf da ita. Rigar da ta saka irin mai kama irin mai kama jikin nan ce, gashi babu bra a jikinta, hatta shatin pant nata kana iya gani saboda shi kanshi wandon irin mai kwanciya a jikin nan ne. Kamar gunki haka ya tsaya yana kallon ta saboda yadda jikin shi ya sanyi gaba ɗaya, shatin kan bums nata sun fito sun yi raɗa-raɗa sun tsaitsaya. Gashin kanshi ya yi baya da shi yana cije lips, sannan yarinyar yau wani irin hukunci zai yi mata don ya huce takaici shi kam. Haka ya riƙa tambayar kanshi. Laritu tana juyowa suka haɗa ido da shi, ba ƙaramin tsorata ta yi ba da ganin irin yanayin da yake ciki ba. Kallon Mu'mina ta yi ta ce, "La anti, ga yaya Muhannad." Dam gabanta Mu'mina ya buga yadda ta ji Laritin ta ambaci sunan ta, ta san za a yi ta ta ƙare. Da sauri ta ƙarasa fitowa daga cikin swimming pool ɗin, tana kare ƙirjinta saboda kunya da ta kama ta. Takowa yake yi a hankali kamar ba zai taka ƙasa ba har ya iso inda suke. Ke da sauri Laritin ta ɗago kai tana kallon shi, ya ce, "Wuce ki tafi, kuma ki tafi ɗakin ki, ban son na ƙara jin motsin ki, idan ba haka ba sai na zane maki jiki." Bai ƙarasa faɗa ba tuni Laritin ta bi hanyar ta bar wurin, takalminta a hannu. Gaban Mu'mina ya tsaya ya kafe ta da ido, musamman kan nipples nata wanda su suka fi ɗaukar hankalin shi. Ya kamo gashin kanta ya fara tafiya da ita a haka. Ganin tana daburewa tana ƙin tafiya ya sa shi juyowa ya kalle ta, suna haɗa ido ta turo mashi baki. Ganin haka ya sa shi saka hannun shi duk ya ɗauke ta cak ya fara tafiya da ita. Laritu kam tana can ɗaki tana addu'a, Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ta, Allah ya sa ba zana anti Mu'mina zai yi ba. A haka suke tafiya sai dukan gaban shi take da kafaɗan shi da ƙafafunta, tana kukan shagwaɓa, shi ya sauke ta, ita ba 'yar iska ba ce. Sai da suka je har kan gadon shi ya sauke ta, ta faɗa har sai da ta yo sama saboda wullatan da ya yi. Sai an yi magana ki ce ke ba 'yar iska ba ce, bayan kuma daga cikin ɗan iskan kika fito. Ɗaga mashi hannu ta cikin ƙunar rai ta tashi zaune ta ce, "Kar ka kuskura ka kuma ɗaga danganta mahaifina da wannan mummunar kalma. Iskanci kuma ai ƙarewa yayi a kanka. Saboda shi iyaka ka ce yana caca, kuma da ka sani ba yanzu ba. Saboda haka ina ƙara gargaɗin ka, ka iya bakinka." To masu sauraro, duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba, ku ji yanda suka kaya. Ni Mama Hanifa nake ce maku ku wuni lafiya.